شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
قلبي شكرا.
Bakin Zare.
شكرا يا ربي، شكرا.
Domin gano yadda za a saƙa rayuwar duniya da lahira.
شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
هديت قلبي، شكرا.
Bakin Zare.
Bakin Zare.
شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا. هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا.
ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri da muka masa take da Bakin Zare. Mun ji daɗi da kuka samu zarafin kasancewa tare da mu. Idan ba a manta ba, shiri ne wanda muka tsara shi domin laliban hanyar da al'umma za ta samu bakin zaren saƙa rayuwar duniya da lahira. A baya mun yi bayani akan mataki na farko na sanin bakin zare, shine ka san matsayin da kake ciki a rayuwa. Idan kai yaro ne, ka sani, in kai babba ne, ka sani. Domin malamai sun ce mutane kashi uku ne: akwai sa'anka, akwai na sama da kai, akwai na ƙasa da kai. Dole ne ka girmama na sama da kai, ka ɗauki na sama da kai a matsayin uba ko yaya, sa'anka ka ɗauke shi a matsayin ɗan uwa, na ƙasa da kai ka ɗauke shi matsayin ƙani ko ɗa, wani lokaci har ma da jika. Rashin sanin wannan shi yakan sa ka ga an kama mutum ya yi ma yarinya ƙarama fyaɗe. Abin baƙin cikin da yake faruwa a dangane da fyaɗe a yau shine ma har ana tsintar gawar yarinyar da aka wa fyaɗe a masallaci. Menene dalilin kaiwa masallaci? Wannan abu abin damuwa ne. Amma muna kira ga al'umma a sa ido, wannan al'amari ya fara zama bala'i. Mataki na biyu na samun bakin zaren rayuwa shine mu san matsayin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo ne ya 'yanta duniya. Allah ya aiko shi ne don ya haskaka duniya. Allah ya aiko shi ne don ya yaye duhu daga rayuwar mutane. Kana kuma mataki na uku na sanin bakin zare shine mu san abin da Allah ya fi so a cikin ayyuka, waɗanne irin ayyuka ne Allah ya fi so. Daga cikin ayyukan da Allah ya fi so kamar guda tara, akwai kasancewar kana haɓaka aƙidarka, kana haɓaka imaninka, kana faɗaɗa abin da ya shafi alaƙa tsakaninka da Mahalicci. Sannan na biyu, akwai ƙoƙarin tsaida sallah a kan lokaci. Na uku, akwai shigar da farin ciki cikin zukatan bayin Allah. Sannan kuma akwai biyayya ga iyaye. Kana kuma akwai sadar da zumunci. Sannan akwai dawwamar da aikin alheri da kake yi. In ka fara yin aikin alheri, to ana so ya dawwama, ko da kaɗan kaɗan kake yin shi, kar a bari ya lalace. Sannan bayan wannan muka gane cewa ba ka iya gano ma bakin zaren rayuwa sai in Allah ya haskaka maka hanya, sai ka samu haske. To yaya haske yake? Muka yi bayani akan haske, muka yi bayani akan tushen haske shine Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi ke haskaka sammai da ƙasa. Kana kuma muka gane yanda ake samo haske daga wajen Allah. Idan kana son samun haske daga wajen Allah, sai ka yi ƙoƙarin zama makusancin Allah, abin da ake kira waliyi, Gwargwadon yadda ka matsa wajen Allah, gwargwadon hasken da za ka samu. Kana muka zo muka dubi yaya haske yake a cikin Alƙur'ani, muka gano kalmar annur, wato mai alif da lami, ta kasance ta bayyana a cikin Alƙur'ani a wurare tara. Muna cikin bayani akan na uku, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muka kai wajen wani abu muhimmi, shine addu'a. A wannan lokaci, kafin mu karanta ayar addu'ar, za mu yi magana, za mu ɗan yi tsokaci akan yanayin da ƙasarmu take ciki. ‘Yan uwa, dole ne mu ja hankalin mahukuntanmu masu albarka su gane cewa ƙasarmu tana buƙatar sadaukarwa fiye da kowane lokaci. Ƙasa ce wacce a halin da ake ciki fa, a wani waje akwai wani abu kaman hukuma mai zaman kanta. Misali, gidan rediyon Faransa ko ɗaya daga cikin gidajen rediyon ƙasashen waje ya bayyana halin da ake ciki a wani ɓangare a jihar Sokoto, inda wasu mutane suka rubuta kuɗi miliyan 9 sai an ba su a zauna lafiya a wani gari. Mutanen garin kuma suka ce ba su da yadda za su yi su tara kuɗin. To, a halin da ake ciki irin wannan, kuma a ce ɗaya daga cikin hanyoyin magance ta'addancin wanda yake shine sama wa matasa aikin yi, kuma a ce ya zama abun magana a ƙasa, an rasa hanyar da za a gano bakin zaren samar da aikin. Aikin ma bai kai miliyan, gurbin aikin bai kai miliyan 1 ba ma fa. Amma wai a zo ana rigima da majalisa, da majalisa, da ministan aiki, da wane ne, da wane ne. Wannan abin ba zai haifa wa Najeriya ɗa mai ido ba. Abu ne wanda ya kamata a ce an haɗa ƙarfi da ƙarfe, an tabbatar da cewa 'ya'yanmu sun samu aikin yi. Kana kuma muna daɗa jan hankalin al'umma akan maganan corona ɗin nan. Wannan abu lallai ne fa a tsaya a yi tunani a kan shi, domin abubuwan har yanzu mu ba mu gane ba. Muna fata Allah ya sa mu gane. To, da muka je kan ɓangaren, mun ci karo da wurin da aka yi addu'a, shine Alƙur'ani ya ce, "Rabbana la tu'akhidna."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
A nan abin da ake so mu lura da shi shine cewa, "Rabbana la tu'akhidna in nasina." Our Lord, punish us not if we forgot or fell into error. Our Lord, lay not on us burden like that which you did lay on those before us. Our Lord, put not on us a burden greater than we have strength to bear. Pardon us and grant us Forgiveness. Have mercy on us. You are our patron, supporter, and protector. And give us victory over the disbelieving people. Quran chapter 2, verse 286. A nan abin da ake so mu lura da shi, yanda ake roƙon Allah. In kana son ka gane bakin zaren rayuwa, ka san yanda ake roƙon Allah. Galibi mutane ba su san yanda ake roƙon Allah ba. Da yawa mutane sukan ɗauka cewa roƙon Allah aikin wasu mutane ne. Duk wanda ya ɗauka roƙon Allah aikin shi ne, sana'ar shi ce, to ya sake bakin zare, ya ɓata. Roƙon Allah aiki ne na kowa, ibada ce. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Mutane sun zo sun tambayi manzon Allah, yaya Allah za a roƙe shi? Da sai ya ce ku bari ku dinga zuwa ina roƙon ku, ina roƙa muku. Sai ya ce a'a. Allah ya saukar da aya ya ce, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Saboda haka roƙon Allah aikin kowa ne. Yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa mu a cikin matsala. Mutum maimakon ya zauna ya roƙi Allah, sai ya ce wai wani ne zai masa. A'a, babu laifi wani ya taya ka, ya taya ka, sai Allah ka yi wa, ka biya wa wani buƙata. Amma shi ya zauna ya ce sana'arsa ce roƙon Allah, kai kuma ka ce kana neman wanda zai maka roƙon Allah, kai ba za ka yi ba, wannan kuskure ne. To yanda ake roƙon Allah, ana so ne ka nuna masa cikarsa. Shi yasa aka fi amfani da kalmar Rabbu, mai reno, sai a ce Rabbana, mai renonmu gaba ɗaya. Rabbana la tu'akhidhna in nasina. Allah, kada ka kama mu in mun yi mantuwa. Mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam. Lokacin da aka saukarwa da manzon Allah wannan aya, in ya karanta sai a ce Allah ya ce fa'altu, na aikata, na ba zan kama ku ba, na muku wannan alkawari. So da haka manzon Allah ya ce an yafe mana abin da muka yi wasuwasi a zuciyarmu ko muka manta. Sannan kuma ko kuma muka yi kuskure. Kuskure ba zunubi ba ne, an yafe mana. Sannan ya Ubangiji, kada ka ɗora mana abin da ba mu da ƙarfi a kansa, abin da ba za mu iya ba, kamar yadda ka ɗora waɗanda suke kafin mu. A nan sai ka lura, tunda Allah bai ɗora wa ɗan adam abin da ya fi ƙarfin shi ba, Allah ne ya halicce mu, bai sa mana abin da ya fi ƙarfinmu ba, to kada ka yadda ka yi amfani da wata dama da kake da ita ka ɗora wa mutane abin da ya fi ƙarfinsu. Wannan ya kamata masu mulkinmu su yi ƙoƙari su fahimci wannan. Allah da ya halicce mu bai ɗora mana abin da ya fi ƙarfinmu ba, to wallahi kai ma idan ka ce za ka ɗora mana abin da ya fi ƙarfinmu, to ɗayan biyu. Ko dai ka jefa mu cikin bala'i wanda ya fi ƙarfin rayuwarmu, mu zo muna wayyo wayyo, ko kuma ka kai mutane bango bayin Allah su waiwayo, don in ka sa kare a gaba kana bin shi a guje, to kar ka yadda ya shiga lungun da babu mafita. Idan ya shiga lungun da ya zama close, in ya ga babu hanya a gaban shi, yanzu ya za a ƙare? Juyowa zai yi, ko kai ko shi, iya ransa zai yi. So da haka idan kuka yadda kuka dinga matsawa mutane har kuka kai su bango, to za a samu matsala. Saboda haka ku nema wa al'umma sauƙi domin mulkinku ya ƙare lafiya.
Musamman akan abubuwan da suka shafi wannan bala'i na annobar corona da ta zo, kada ku yadda ku ce za ku tsananta wa al'umma. Musamman ga yanda tsadar rayuwa take ƙaruwa a ƙasar nan. Yanzu duk mai hankali ya fara damuwa da yaya za a shiga nan da Januwari. A yanzu ana nawa ake sayar da buhun masara? Ku dinga shiga kasuwa kuna duba nawa farashin abinci yake. Kada ku yaudaru da cewa talaka ya kwanta ya yi shiru, yana ƙaunarku, yana tsoronku, yana girmama ku, yana biyayya gare ku. Kada ku yaudara da wannan har a zo a shiga halin da babu daɗi. Albashir, Umar El-Bashir, akan tsadar rayuwa ya rasa ƙaunar da mutanen ƙasarsa suke masa. Ya daɗe a mulki ana ƙaunar shi. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku samo hanyoyi da za a sauƙaƙa wa al'umma tsadar rayuwa. Saboda Allah ma bai ɗora wa, mu yi misali da gwamnati, mu ce gwamnatin Allah ma bata ɗora wa mutane abin da ya fi ƙarfinsu ba, balle gwamnatinka. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gane, masu mulkinmu Allah ya sa su gane mahimmancin sauƙaƙa wa al'umma rayuwa. Saboda haka sai yake cewa wa'afu anna, kuma ka mana rangwame. Ana samun afu ne a lokacin da mutum ya zama, wato, ya yi ba daidai ba, sai a masa afuwa. Ya cancanci a masa, a hukunta shi, sai a yi masa afuwa. Dole ne a dinga wa mutane afuwa kuma idan sun kasa bin doka, sun karya doka ba ta hanyar ganganci ba, a duba me yasa suke karya dokar. Yanzu misali, na san gwamnati tana da damuwa akan yanayin da al'umma suke ciki na rashin yadda da sanya takunkumi da rarrabe abin nan, rarraba sahu a masallatai, abin da ake kira social distancing. Na san gwamnati tana da damuwa akan wannan. To amma ya ku masu girma, ku tsaya ku duba ku gani. Ku ne ake ganin ku a wuraren ibada kun tsaya a gaban Allah mahalicci wanda yake iya kare mutum daga cuta. Kun toshe hanci, kun nesanta junanku. Amma kuma a gan ku a taron siyasa kun mammanna junanku, ba ku bi wannan ƙa'ida da kuka sanya wa al'umma ba. Al'ummar bayinku ne da za su muku biyayya a irin wannan? Ai dole ne a gare ku ku zama masu shugabanci irin na misali, ku zama waɗanda ku kuke fara yi, ku kuke tsara doka kafin ku ce wani ya bi doka. Mutanen nan sun fi yadda da Allah, sun fi yadda da masallaci, sun fi yadda da coci, sun fi yadda da addini fiye da yadda suka yadda da siyasar ku. Sai zama kun ƙi ku mutunta wuraren ibada, kun mayar da su nan ne corona zone. A nan ake ɗaukan cuta, a nan ne za ku sa ido ku yi social distancing, ku kuma ku ƙi a taron siyasa. Mutanen nan kuma suna da hankali, suna ganin hotunanku. Saboda haka don Allah ku taimaka a gudu tare a tsira tare, ku fara zama abin misali kafin ku sa mana doka. Idan kuma har kuka jawo dalilin da muka karya doka, to ku fara kallon ku kuka fara karyawa. Sai kuwa talaka afuwa. Fa'afu anna wa gafir lana, kuma ka yafe mana, warhamna, ka tausasa mana. Akwai bambanci tsakanin afu da gufran. Wannan bambanci ne wanda yake ba wani muhimmi ba a wajen layman. Shi yasa mutum ya mun tambaya a kai, sai in ce wannan kalmomi ne na Larabci, in kana so ka zo mu yi maganar Larabci ni da kai. Wato, afu zai zama na cewa ka cancanci a maka azaba, To sai a ƙyale ka ba a maka uquba, a maka hukunci, sai a ƙyale ka ba a maka ba. Gufran shine a lulluɓe ma zunubin, kar ma a yi maganarsa. Duka muna fata.
Amin.
Allah ka yafe mana. Sannan ka tausasa mana. Anta maulana, kai ne majibancinmu, fansurna alal qaumil kafirina, ka taimake mu akan mutane waɗanda suka kafirce maka. Nan kuma kada ka ɗauka cewa wai ana nufin waɗanda ba addinin ku ɗaya ba. A'a, kafirci iri-iri ne. Kafirci akwai wanda yake na sarari, akwai wanda yake shi kuma ba a sarari aka yi shi ba, a aikace aka yi shi, ba da magana ba, ba da shiga tsari ba. It is recorded in Sahihi Muslim that the Prophet said that Allah the Exalted said, "After every one of these supplications, I shall accept your supplication." Wato, bayan kowanne daga cikin waɗannan addu'o'i sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Zan karɓi addu'arku," kamar yadda yake a Sahihu Muslim. Allah ya ce, "Fallazina amanu bihi wa azzaruhu." Kun san muna magana akan kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai aka ce waɗanda suka yi imani da shi kuma suka taimake, suka ƙarfafa shi, wa nasaruhu, kuma suka taimake shi. Wato ba imani da manzon Allah kaɗai ake so ba, ana so bayan ka yi imani da shi ka ƙarfafa shi. So those who believe in him, honor him, help him. This refers to respecting and honoring Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Respecting and supporting. Wato ana nufin ku girmama manzon Allah, ku ƙarfafa shi, sannan ku taimake shi. Wattaba'un nura alladhi unzila ma'ahu, sannan suka bi hasken da aka saukar tare da shi. Kaga manzon Allah ya zo da haske ne, ya zo ya haskaka duniya ne. Wannan hasken shine ake so a dadashe shi a duniya ta hanyar munafunci, a ɗora muku hanyoyin lalacewa da baɗala da tashin hankali da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da fitintunu, a sanya su a cikinku. Bayan duniya tana ƙishirwar zaman lafiya, sauran mutane suna zaune lafiya, a ce gunda musulmai suke ne babu zaman lafiya, a ce addininku ne babu zaman lafiya. Kaga kenan addininku ne cikin duhu. Da wannan muke kira ga duk wanda yake kira zuwa ga tashin hankali, ko yake goyon bayan tashin hankali, ko yake aikata tashin hankali, ko kuma ya zamana cewa yana shuka iri na tashin hankali, don Allah ya tuba ya daina. Domin akwai masu shuka irin tashin hankali, waɗanda suke zage-zage, sawa'un da baki ko kuma a kafofin yaɗa labarai na zamani, kafofin sadarwar zamani na intanet. Ka san yau babu inda ake samun jaruman bayan keyboard, jaruman bayan abin nan, abin rubutun kwamfuta, wanda ba zai iya fitowa kan titi ya tare ka ba, sai ya fake a bayan keyboard ya ci mutuncinka ko ya zage ka, wai shi a nan ne zai zama jarumi. Mara kunya, fito fili mana. To tun daga masu zage-zage a cikin Facebook ko yaɗa zantuttukan ƙarya, har zuwa waɗanda suke ɗauke da makami. Yau idan ba ka iya yin haƙuri akan ra'ayin wani, to ina gaya maka gaskiya, bambancinka da ɗan Boko Haram shine ya fi ka jarumta ne. In dai ba za ka iya yin haƙuri kan ra'ayin wani ba, ba za ka ƙyale wani ya faɗi albarkacin bakinsa, ya yi fahimtarsa yadda ya gane ba, za ka fake da sunan kun saɓa a addini ka zage shi, ko ka ci fuskar shi, ko ka yi hayaniya, to shikenan, kai ma ɗin nan inda za ka samu makami za ka tayarwa da mutane hankali. Saboda haka muna kira daga mai irin wannan ɗabi'a, Har zuwa waɗanda suke cikin jejin Rungu, jejin Sambisa, jejin ina ne, masu ɗauke da makami, don Allah ku bari mu zauna lafiya. Ku ba hasken manzan Allah. Wattaba'u nuran ladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukar masa, and follow the light which has been sent down with him, that is the Quran and the revelation, that is Sunnah that the Prophet sallallahu alaihi wasallama delivered to mankind. Wato waɗanda suka bi hasken da aka saukar wa manzon Allah su ne waɗanda suka bi Alkur'ani. Ba zai yiwu a ce kana bin Alkur'ani kuma kai mai tashin hankali ba ne. Ya kamata ka zama mai zaman lafiya ne. Akwai wani mutumi ana ce da shi James, a lokacin Nuruddin Zanki, wato dab da bayan an haifi Salahuddin Ayubi, kafin ya fara abin nan. Ana yaƙi a Damascus nan Syria. Kun san an daɗe, shekara ɗaruruwa ake wannan, yanzu duk maimaitawa ake. Ana yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Aka juwa wani mutum ciwo, sai ya shiga wani ƙauye, an harbe shi da guba a ƙafarsa, shi ba musulmi ba ne. Sai ya shiga wani ƙauye, aka ɗauke shi aka kai shi wani ƙauye, ɗan uwansa ya ɗauke shi ya kai shi wani ƙauye wurin wanda yake ba musulmi ba, ɗan uwansu, addininsu ɗaya, Kiristoci ne. Da aka kai shi, sai aka tambayi mai gidan, shin za mu iya samun wanda zai masa magani? Don in ba a masa magani ba ya kwana haka, gubar za ta hau jikin shi, zai mutu. Sai ce, eh, zan samo wani abokina da na sani likita ne, amma musulmi ne. Shi mara lafiyan baya cikin hayyacinsa, bai san ma abin da ake ba. Shi mai lafiyan shi kuma ya fi shi tsanani. Sai ya ce, me kace? Ya ce musulmi ne. Ya ce su ne fa suka harbe shi. Sai ya ce, kakka damu, wancan a yanayin yaƙi ne, wannan kuma a yanayi ne na san su na zaman lafiya, na san yadda muke yaƙi da su, na san yadda muke zaman lafiya da su. Bai da option sai da ya karba. Aka je aka kawo wannan likita, ya zauna, ya wanke masa ciwon nan, ya warkar da shi. Garin ya warkar da shi din, aka samu saɓanin yadda yake aikin, yana wannan din yana jin zafi, sai wannan yana ganin kamar ƙarasa shi zai yi. Akan haka aka yi rikici har dai shi ya bar gidan ya tafi abin shi. Shi wannan mara lafiya, in takaita muku zance, musulmin nan ya zauna ya dinga masa jinya har na tsawon sati ɗaya, sai da ya warke har ya fara taka kafa, sannan ya koma. Lokacin da zai koma sai ya tambaye shi, ya ce, ina da tambaya, wai kai meye bambancinka da waɗancan waɗanda suka harbe ni da abin nan? ‘Yan uwanka ne musulmai suka harbe ni da kibiya da guba a jiki, kai kuma ka zo ka warkar da ni, ka cire mun gubar, ka bani magani. Kana da ikon a lokacin ka ƙarasa ni, baka ƙarasa ni ba. Menene bambancinka da su? Sai ya ce, bambanci na da su babu, musulmai ne ni, musulmai ne su. Yaƙi daban, rayuwa daban. Addininmu ya haramta kisa, kuma ya hana yaƙi idan ba ya zama dole ba. Ku kuka zo kuka ɗauko makami kuka same mu a gidajenmu, dole mu ɗau makami mu kare kanmu, wannan yaƙi ne. A wannan hali inda ni ne na same ka, zan harbe ka da kibiya ka mutu, wannan ba kisa ba ne. Amma a wannan yanayi kuma an riga an daina yaƙin, to kai mutum ne. Saboda haka addini na ya yi mun umarni da in na kashe ka, kamar na kashe duniya gaba ɗaya. Saboda haka musulmai ko da yaushe suna da ƙa'idodi Da suke tafiya a kai. Waɗancan waɗanda suke ɗauke da makami ba su san wa'annan ƙa'idodi ba, ba su karanta ba, illa iyaka tashin hankali ake amfani da su a jefa mu. Ula'ika humul muflihuna, waɗannan waɗanda suka san ƙa'idodin addini su ne waɗanda suke masu rabauta. To yanzu za mu je wuri na gaba da aka samu kalmar annur. Za mu duba Suratu Ibrahim daga farko. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Now, Alif Lam Ra. This is a book which we have revealed unto you in order that you may lead mankind out of darkness into light. By their Lord's leave to the path. By their Lord's leave to the path of the Almighty. That is the paradise. Quran chapter 14, verse 1. And the verse indicates the sole purpose of revelation. The only reason why Allah sent down manifest to man is taking them away from darkness. That is the only reason why Allah sent manifest to men. He wants to take them away from darkness. Allah says, هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور. It is He who sends down manifest verses to His servants that He may bring them out from darkness into light. Anan me ake faɗa? Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ya sanar da littafi, ya saukar da littafi bayan ya faɗi wasu baƙaƙe guda uku: Alif, Lam, Ra. Ha? Wayannan baƙaƙe, akwai wani abun mamaki da Alƙur'ani. Haruffan Larabci guda nawa ne? 28. Sai Allah ya raba su biyu, ya ɗauki rabi. Ha? Rabin 28 nawa ne? 14. Sai ya ɗebi 14, sai ya watsa su a farkon wasu surori. Ha? In ka lura da baƙaƙen, kuraman baƙaƙe da suke farkon surori, za ka ga gaba ɗaya guda 14 ne. Wani malami ya haɗa su a cewa nassun hakimun qati'un lahu sirrun. Nassun hakimun, nassun, nunun, sadun, nassun hakimun, ha'un, kafun, ya'un, mimun, qati'un, qafun, ta'un, qafun, alif, ta'un, ainun, lahu, lamun, ha'un, sirrun, sinun, ra'un. Kaga 14 su kenan. Idan ka ɗauke su, kowane ɗaya za ka iya tsinto shi, kamar nuni, kaga an fara da shi shi kaɗai a wata sura aka ce Nun wal Qur'anil Hakim, ko? Kamar sadun, an fara da shi a wata aka ce Sad wal Qur'ani dhikr. Hakimun, kaga an fara Hamim. Sannan kafun, akwai kaf ha ya. Sannan ya'un, akwai Yasin. Ha? Mimun, alif lam mim.
Qati'un, akwai inda aka fara da qaf wal qur'anil majid. Alif, akwai alif lamim. Lahu, akwai ɗaha, lami alif lamin. Sannan ha'un, akwai ɗaha ko kaf ha ya ayin sad. To haka aka yi su. Amma wani abin mamaki kuma shine, kaman Allah ya ce ga harufan nan, in kun ce Alƙur'ani ƙirƙira ne, kuma ku je ku ƙirƙiro naku irinsu. Shi yasa duk inda aka kawo irin wannan kuraman baƙin, me zai biyo baya? Tabbatar da Alƙur'ani. Duk inda aka kawo, in aka ce alif lam mim, za a ce me? Zalikal kitabu la raiba fi. Ha? In an ce qaf wal qur'ani wal qur'anil majid, yasin wal qur'anil hakim, sad wal qur'anil majid, alif lam mim, sai aka ce zalikal kitabu. An gane? To da haka ana tabbatar da Alkur'ani. To amma muhimmi a nan shine an ce wannan littafi wanda muka saukar maka domin ka shiryar da mutane zuwa ga haske, ka fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske. Ha? Domin a fitar da mutane daga me? Daga duhu zuwa ga me? Zuwa ga haske. Yau idan ka ga mutum yana tafiya a cikin duhu da wanda yake tafiya a cikin haske, me bambancinsu? Shi wanda yake tafiya a cikin duhu, na farko ba maganar sauri. Ka lura da kyau, in kana duhu ba maganar ka yi sauri. Na biyu, akwai hatsari, kana iya taka, kana iya cin karo, kana iya samun wani abu mai hatsari ya sare ka ko ya cije ka. Da haka kake buƙatan haske a cikin duhu, ko ba haka ba ne? Ashe kenan ba daidai ba ne a ce wanda yake riƙe da Alƙur'ani a ce rayuwarsa ce a cikin rikici. Ba wani abu da ya samu cikin haka sai kasancewar ba ma tare da Alƙur'anin, ba ma ɗaukan karantarwarsa ta sa mana haske a rayuwarmu. Daka wannan aya ta nuna mana asalin dalilin saukar da wahayi. Dalilin wahayi guda ɗaya ne, babu na biyu. Allah ya saukar wa mutane littattafai ne na addini gaba ɗaya domin mutane su rayu a cikin haske. Daka idan ka ga yaƙe-yaƙe sun yi yawa da kashe-kashe, to an sake karantarwar addini. Shi yasa a waccan aya ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin, shine yake saukarwa bayin shi ayoyi, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila nuri, don ya fitar da ku daga duhu zuwa ga haske. Da haka dole ne mu yi ƙoƙari mu nemi haske. To sai kuma wuri na gaba shine walaqad arsalna Musa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
ولقد أرسلنا موسى. Indeed, we sent Musa with our verses, saying, "Bring out your people from darkness into light and remind them of the annals of days of Allah. Truly, therein are verses for every patient, thankful person." Quran chapter 14, verse 5. A nan me ake cewa? Hakika mun aiko Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu, cewa da shi, Ka je ka fitar da mutanenka daga duhu zuwa haske. Idan da za ka tambayi kanka menene duhun da mutanen Annabi Musa suke ciki aka fitar da su daga ciki? Ha? Wane irin duhu suke ciki aka fitar da su? Cikin duhun bauta. Suna cikin duhun bauta. Wace irin bauta? Bauta ta zalunci, ta yin amfani da hukuma a bautar da su, a danne su, a sa su su yi aikin bauta babu albashi na kirki, a sa su su zama ba su da ra'ayi, ba su da bakin magana. Wannan shine bauta. Har gobe ana irin wannan bautar a duniya. Har gobe ka je ka gaya wa kowa ka ce ni na faɗa, ana bautar da mutane ta wannan hanyar. A sa su suna aikin wahala, ana ba su abin da bai taka kara ya karya ba. A dinga biyan mutane albashin da ba zai ishe su cefane ba. A lokacin da suke ji 'yan mutane 'yan kaɗan. Duk wanda yake Abuja yake sauraron Freedom yake Human Rights Radio. Akwai wannan rediyon ko a Abuja. Duk wanda yake sauraron wannan gidan rediyon ya ji abin da aka yi. Mace tana fama da ciwuwuka, ta samu ta kira wannan gidan rediyon. A nan Abuja fa, ba wai a ƙauye ba. Ta kira gidan rediyo tana kuka, tana cewa a taimake ta, a ba ta abincin da za ta ci yau, ba maganan magani ba. A wannan ƙasar mutane waɗanda ba su wuce kashi 10 ba na 'yan ƙasa suna facaka da kuɗin ƙasa yanda suka so, ba wanda ya isa yi magana. Kashi 90 na 'yan ƙasa suna kallon su. Kashi sama da 50 na 'yan ƙasa da ƙyar suke samun 3 square meal a gabansu. 3 square meal, abinci uku, abinci ko so uku a rana ɗaya, da ƙyar kashi sama da 50 na 'yan Najeriya suke samun abinci. Wace irin rayuwa ce wannan? Ba bautarwa ba ce? Menene? Me ake yi? Ba bautarwa ake ba? Kuma ana gaya mutane, ana gaya wa waɗanda suke da madafan iko, ku sama wa mutane mafita. Har ma gadara ake, mun garkama boda. Ku je ku yi ta garkamewa. Wata rana za a buɗe ta. Wallahi wata rana sai an buɗe ta. Dole ne kawai a yi tunani. Ƙasar nan ba daidai ake tafiya ba. Ana fama da bala'i a ƙasar nan. Ana jin yunwa a ƙasar nan. Mutane in an faɗa su ce wai wai waye ce. Ku daina, ba kwa so a faɗa, a hankali za ta bayyana. A dai Abuja aka kira, ku je ku nemi gidan rediyon, in ba ku ji ba, ku tambayi gidan rediyon, za ku ji an sa wannan. Wani zai iya ce mun ai ba a taɓa lokacin da babu wanda yake jin yunwa ba. Eh, ba a taɓa yi ba. Amma babbar magana shine kada mutane su zama, wato, talaucinsu da yunwarsu ta zama kaman ganganta samar da ita aka yi. Shine matsala. Mai ƙoƙari ya zama ba ƙoƙarinsa ya zama a banza. Mai aikin yi ya zama sana'arsa ta zama a banza. Wannan shine abin da ake gudu a ƙasa. Mu muna faɗa ne domin a samu gyara. Gyaran kuwa ba zai yiwu ba sai waɗanda suke da madafun iko sun fahimta cewa abin da ake ciki ɗin nan ana rayuwa a cikin duhu a Najeriya. Maganan aikin nan da aka yi kwanan nan, maganan wai N-Power ne ko No Power, ko wane ne power, wani abu ne wai da ake yi wai aiki na wucin gadi na wata 3.
Ya kamata ku gane cewa poverty a ƙasar nan ya kai matsayin da za a sa mishi state of emergency. Talauci da ake fama da shi a ƙasar nan ya kai a sa masa state of emergency, ya kai a ce kun haɗu gaba ɗaya tunaninku ya koma kan shi, don ya fi corona hatsari. Ya fi corona hatsari. Corona in tana in iyakaci ta kakkashe mutane, ba za ta sa su ɗau makami su kashe junansu ba. Amma talauci yana iya sa a ɗau makami a kashe juna. So da haka kar mu yadda mu dinga bautar da mutane da nufi ko ba da nufi ba. Mun sani ko ba mu sani ba. A yi ƙoƙari a daidaita yanayi. Rashin daidaito yake sa ka ji kashe-kashe, in an tara nan sai ka ga nan. Yanzu muna jajanta wa jihar Bauchi ai, musamman gwamnanta Sanata Bala Muhammad, akan abin da ya faru a Bauchi, a wata ƙaramar hukuma, wai rigimar manoma da wane ne akan filin noma. For how long, har zuwa yaushe za mu yi ta kashe kanmu ne wai a ƙasar nan? Wace ƙasa ce ta taɓa ci gaba da kashe-kashe? Tsaron nan da ake maganansa, babu ƙasar da take compromising tsaro. Babu mutanen al'ummar da suke sakaci da tsaro, suke ƙyale tsaro, suke mai da shi ba wani abu ba, ana kashe mutane ba komai ba. Har ƙasa a ce an kai yanayin da wasu mutane da ba gwamnati ba za su iya fitowa su ce sun rubuta wa wasu mutane, ba za ku zauna lafiya ba sai kun tara mana kuɗi kaza. Idan ka tafi neman a turanci mai yawa a wajen masu sanin gwamnati, ina jin 'yan masana siyasa wayanda suke yin, me ake kiran shi, political science, watakila za su kira maka wannan parallel government. Eh? In ba haka ba, in ba gwamnati ba, wa yake ɗauken makami? Ba wanda ya isa ya ɗau makami sai gwamnati. A lokacin da aka samu mutane ɗauke da makami sun hana 'yan ƙasa zama lafiya, to sun yi kama da suna neman su ce su ma gwamnati ne. Musamman idan suka ce za su dinga karɓan kuɗi suna sa wa 'yan ƙasa haraji. Domin ba wanda yake da ikon sa wa 'yan ƙasa haraji sai gwamnati. Kaga abubuwa guda biyu marasa wanda ikon gwamnati ne, gashi a hannun wasu mutane. Na ɗaya, ɗaukan makami ikon gwamnati ne ita kaɗai, kuma ba wanda ya isa ya ɗau makami a kowace ƙasa da ake kiranta sovereign state, ƙasar da take da ikon kanta, take cin gashin kanta, ba wanda ya isa ya ɗau makami, kowane ne shi, sai in akwai wata doka da ta halatta masa ɗaukan wannan makamin. Na biyu, ba wanda ya isa ya sa wa 'yan ƙasa haraji ya ce ku kawo kuɗi kaza a bisa dole, ba a bisa raɗin kai ba. Ko na masallaci da coci da na bara da na abin nan, ƙungiyoyin sa kai, za ka samu cewa akwai dokar da ta aka yadda ta ba su 'yancin yin haka, kuma ba sa tilastawa, yana zama appeal ne suke yi, wato roƙo ne suke yi, ba tilastawa ba. Idan ya zama tilastawa, to a nan wani irin haƙƙi wanda gwamnati kaɗai take da shi, an samu wasu mutane da suke da shi. So da haka muna gudun me zai biyo baya idan ba a ɗau mataki ba, shi yasa ka ga muna magana. Wasu idan mun yi magana sai su ce mun cika zafi, mun yi zafi. Wa muka wa zafi ne dan Allah? Ka kasa cewa masu kashe mutane sun yi zafi, sai ni da nake cewa a zauna lafiya, kar a kashe mutane, ni ne za ka ce min na yi zafi saboda ka rena ni dan ka ganni da gemu? Sai in aske gemun mu yi dambe.
Allahu Akbar.
Allah says here, just as we sent you, O Muhammad, and sent down to you the book, in order that you may guide and call all people Out of darkness into the light, we also sent Musa to the children of Israel with our verses or signs of miracles. Anan Allah ya ce, mun aike ka ne kai Muhammad, muka saukar maka da littafi saboda ka shiryi mutane, ka kira su zuwa ga hanya wacce take ta shirya, ka fitar da su daga duhu zuwa ga haske, kamar yadda muka wa Annabi Musa, muka aike shi zuwa ga mutanen Banu Isra'ila, kuma muka ba shi mu'ujiza ta sarari. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu, za mu ga yadda Annabi Musa ya fitar da mutanensa daga ƙangin bauta. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu.